Al-kadhib, ba dan komai ba sai dan ƙirƙirar ƙarya ku dinganta ta ga Allah subhanahu wataala. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa maganar, wato maganar ƙarya ko shaidar ƙarya, shaidar zur, Allah subhanahu wataala ya haɗa ta da maganar shirka. Allah ce ku nisanci shirka, ku nisanci bautar gumaka, sannan kuma sai ya haɗa wannan da cewa ku nisanci shaidar zur. Ubangiji subhanahu wataala ya yi wannan don a fahimci girman shaidar zur, wato shaidar zur wani abu ne wanda yake da girman gaske a gurin Allah subhanahu wataala. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Bakra radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ala unabbiukum bi akbaril kaba'iri?" Yanzu na bana ba ku labarin laifin da yafi kowanne girma ba? Yayi musu wannan tambaya har sau uku. Sai suka ce: "Bala ya Rasulullah, eh ya ma'aikin Allah." Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce da su: "Al-ishraku billah wa uququl walidain", shirka da Allah da kuma saba wa iyaye. Yana kishingide sai ya miƙi zaune yace: "Ala wa qauluz zur", ku saurara da kuma shaidar zur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gushe bai yana ta maimaita wannan maganar, shaidar zur, shaidar zur, har sai da sahabbai suka ce: "Laitahu sakata", ina ma yayi shiru. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda al-Imam at-Tabari ya ruwaito, Abdullahi dan Abbas yana cewa a wannan aya Ubangiji subhanahu wataala ya daidaita shaidar zur da bautar gumaka, ya daidaita shaidar zur da shirka, wanda yake nuna maka girman muninta. Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta bayinsa na ƙwarai da cewa: "Wallazina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-laghwi marru kirama." A halin yanzu mun yi bako babba, muna marabtarsa a wannan majalisi, shine mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdul.